An dai buƙaci da a soke zaɓen da gudanar a ƙasar ta Najeriya ranar Asabar da kuma ranar Lahadi, sakamakon 'yan PDP da kuma 'yan Labour Party tare da 'yan ADC suna tunanin cewa tabbas an yi musu maguɗi. Shi yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku tsaya tsaf domin sauraron wannan cikakken rahoton, domin tabbas abubuwan za su yi matuƙar ba ku mamaki. Sai da kuma hukumar INEC, Farfesa Mahmud Yakubu ya ce cewa ba za a taɓa soke zaɓe ba, duk wanda yake tunanin cewa an yi masa magudi ko kuma an yi masa ba daidai ba ya jira idan an gama zaɓe zai iya garzayawa zuwa kotu. Shi yasa dai muke so masu sauraro a matsayin ku na 'yan Najeriya waɗanda kuka kaɗa ƙuri'a, muke so da ku tsaya tsaf ku saurari wannan rahoton har ƙarshe, ku ji irin furce-furcen da su Atiku da kuma Dino Melaye gami da sauran jam'iyyu suka yi akan cewa tabbas ana yi musu magudi. Duba da irin ruwan ƙuri'un da ɗan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu ke samu. Shi yasa dai masu sauraro muke so daga ƙarshe dai da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin bisa shin kun amince da a soke zaɓe a sake zaɓen, ko kuma a kuma dai ba ku amince da a sake zaɓen ba, domin kusan ita zaɓe kuma kazalika kowa da irin nashi fahimtar a ƙasar ta Najeriya. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan rahoton har ƙarshe, ku ji irin hujjojin da 'yan jam'iyyun hamayya suka bayar, wato jam'iyyar PDP da Labour Party da kuma ADC. Ku ji irin nasu hujjojin da suka bayar akan dalilan da yasa suka ce a soke zaɓe, da kuma irin furucin da shugaban hukumar INEC wato Farfesa Mahmud Yakubu ya mayar musu. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Jam'iyyun hamayya dai sun buƙaci da a soke zaɓe a sake yi, ko kuma dai shugaban hukumar INEC wato Farfesa Mahmud ya sauka daga kan kujeransa ya yi murabus. Daga ƙarshe shugaban hukumar zaɓe wato Farfesa Mahmud Yakubu ya yi martani. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce kira da jam'iyyun Labour Party LP da na PDP suka yi na neman ya yi murabus bai dace ba, kamar yadda farfesan ya bayyana. Wasu jam'iyyu sun bayyana cewa sun rasa ƙarfin gwiwa kan tsarin zaɓen da ke gudana saboda rashin amfani da na'urar aika sakamakon zaɓen kamar yadda dokar zaɓe ta tanadar, akan cewa tabbas ya za hukumar zaɓe ta bayyana akan cewa na'urorin nata za su dinga aike mata da zaɓen dangwale da al'umma 'yan ƙasar ta Najeriya suka dangwale, amma sai kuma gashi yanzu babu ko zaɓe guda ɗaya wacce ke kan na'urar hukumar ta INEC. Sun ce cewa tabbas kamata a sake zaɓe ko kuma dai shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya yi murabus, domin tabbas abubuwan da ya faɗa na hukumar INEC ɗin ba gansu sun cika ba. A wani jawabi da suka yi a Abuja, jam'iyyun adawa sun yi zargin maguɗi a zaɓen da aka yi a ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu. Gidan jaridar Punch ta rawaito cewa jam'iyyun Peoples Democratic Party wato PDP da kuma na Labour Party wato LP da kuma African Democratic Congress wato ADC sun buƙaci shugaban INEC da ya yi murabus. Sai dai da yake martani shi Farfesa Mahmud Yakubu wato shugaban hukumar INEC da yake martani ta hannun Rotimi Okemi, babban sakataren labaransa, shugaban INEC ya ce saɓanin hasashen da jam'iyyun biyu ke yi, sakamakon zaɓen da ke fitowa daga jihohi na gaskiya ne kuma sahihai ne, domin babu wani magudi a ciki. Sakamakon zaɓen sakamakon zaɓe ne na gaskiya kuma kazalika sahihan zaɓe ne. Haka zalika hukumar INEC ɗin ta bayyana akan cewa duk wanda dai bai gamsu da sakamakon zaɓen ba ya jira idan an gama zaɓe ya kai kotu. Hukumar ta kuma ce zargin da Sanata Dino Melaye ya yi cewa shugaban INEC ne ke baiwa jam'iyyu maki ba gaskiya ba ne kuma bai kamata ba, kamar yadda gidan Daily Trust suka rawaito. Don tabbatar da haka, fusatattun jam'iyyu na da 'yancin zuwa kotuna don bayyana damuwarsu sannan su jira a warware lamarin. Yin kalaman da ka iya haddasa rikici da tashin hankali ba abun yarda ba ne. Tsare-tsaren babban zaɓen shekara ta 2023 suna matakan ƙarshe na kammaluwa. Zai kamata ne kawai jam'iyyu su bari idan an kammala tsarin sannan su tunkari kotu da hujjojinsu domin yin shari'a da hukumar INEC, tunda dai suna tunanin cewa an yi zaɓen ba bisa ƙa'ida ba. Akwai.
Shiryayyun ƙa'idoji da fusatattun jam'iyyu ko 'yan takara za su bi idan ba su gamsu da sakamakon zaɓe ba. Waɗannan matakan ba su haɗa da neman shugaban INEC ya yi murabus ko kuma a soke zaɓe ba. Duk wanda yake tunanin cewa ana zaɓen ba bisa ƙa'ida ba ya jira, idan an kammala yana da dama da zai iya garzayawa zuwa kotu domin neman haƙƙinsu da kuma yin shari'a. Haka zalika dai su ma daga can ɓangaren APC, kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugabancin Najeriya na jam'iyya mai mulki wato APC ya ce buƙatar da jam'iyyun hamayya suke gabatarwa ta soke zaɓen ba za ta taɓa yiwuwa ba. Kwamitin ya bayyana haka ne a matsayin martani ga taron manema labarai da manyan jam'iyyun hamayya uku, PDP da LP da kuma APC, suka yi, inda suka ce sai dai a soke zaɓen na ranar Asabar. Kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓe na APC, Festus Keyamo, ya ce shugaban hukumar zaɓen ta INEC zai saɓa doka idan har ya soke zaɓen da tuni ya riga da ya fara bayyanawa. Mr. Keyamo ya ce buƙatar ba mai yiwuwa ba ne domin a ce cewa an soke zaɓe suna gabatar da buƙatar da ta saɓa doka. Ya ce mafita ɗaya ce kawai ga 'yan hamayyar a yanzu, ita ce su je kotu idan ba su amince da sakamakon zaɓe ba. Ga dai jerin irin yadda sakamakon zaɓen ke gudana, domin tabbas dai ɗan takarar jam'iyyar APC dai har yanzu dai shine a sama, wato dai Bola Ahmed Tinubu, yayin da yake ci gaba da samun ruwan ƙuri'u daga wasu jihohin. Sai dai haka zalika dai shi ma dai daga Labour Party shi ma dai ba ƙaramin samun ƙuri'u yake ba da kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP. Atiku ɗan takarar jam'iyyar PDP ya lashe zaɓe na jihar Sokoto. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa na jihar Sokoto ya gabatar da sakamakon zaɓe a zauren karɓa da bayyana sakamako a Abuja. Ya ce cewa dai Atiku dai shine dai ya samu rinjaye a jihar Sokoto yayin da yake da ƙuri'u 288,676, yayin da APC take da ƙuri'u 285,445, sai kuma jam'iyyar Labour Party take da 6,568, sai kuma NNPP masu kayan daɗi suke da 1,300. A can kuma jihar ta Zamfara, ɗan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu shine dai ya lashe zaɓen. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa na jihar Zamfara shi ma dai ya gabatar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar a zauren karɓar da tattara sakamakon shugaban ƙasa. Jam'iyyar APC dai ta samu damar lashe zaɓe a jihar Sokoto ne da ƙuri'u 298,396, yayin da ita kuma jam'iyyar PDP ta zo na biyu da ƙuri'u 193,978, yayin da ita kuma jam'iyyar Labour Party ta samu 1,660, ita kuma jam'iyyar masu kayan daɗi suka samu 444. Haka zalika Atiku ne dai ɗan takarar PDP ya lashe zaɓe a jihar Kebbi, yayin da dai yake da ƙuri'u 285,175, sai kuma APC suke da ƙuri'u 248,088, sai kuma jam'iyyar Labour Party suke da ƙuri'u 10,682, sai kuma jam'iyya masu kayan daɗi suke da 5,038. Haka zalika a jihar Kaduna ma dai Atiku ne dai ya sake lashe zaɓen, yayin da yake da ƙuri'u 554,360, yayin da ɗan takarar APC suke da ƙuri'u 399,293, yayin da kuma jam'iyya ta Labour Party suke da ƙuri'u 294,494, yayin da su kuma masu kayan daɗi suke da 99,969. Haka zalika a jihar Bayelsa ma dai Atiku dai shine ya sake lashe zaɓe a wannan jihar, yayin da PDP take da 68,818, yayin da su kuma APC suke da 42,572, yayin da ita kuma jam'iyya na masu kayan daɗi dai a jihar ta Bayelsa su ne dai suka zo na biyu, yayin da suke da ƙuri'u 49,975, sai kuma jam'iyya ta kayan daɗi wato NNPP suke 540. A jihar ta Plateau kuma Peter Obi dai shine dai ya lashe zaɓe, yayin da dai yake da ƙuri'u 464,272, Yayin da jam'iyyar APC take bin su a baya take da ƙuri'u 307,195, sai kuma jam'iyyar PDP take da 243,808, sai kuma jam'iyya ta NNPP take da 8,869. A kazalika a Bauchi kuma Atiku dai shine ya lashe zaɓe da ƙuri'u 426,000, sai kuma APC take da ƙuri'u 316,664, sai kuma jam'iyyar Labour Party suke da ƙuri'u 227,373, yayin da Labour Party kuma suke da ƙuri'u 72,103. Sai kuma can jihar Kogi ma dai Tinubu ne ya lashe zaɓen da ƙuri'u 240,075. Sai kuma Peter Obi dai ya lashe zaɓen jihar Abia yayin da yake da ƙuri'u 327,095. Sai can kuma jihar Edo nan dai ma Peter Obi shine dai ya ƙara lashewa da ƙuri'u 331,163, yayin da APC suke da 114,004. Sai kuma Akwa Ibom dai Atiku ne dai ya lashe zaɓe, jam'iyyar PDP suna da ƙuri'u 214,000. Sai kuma Tinubu dai shine ya ƙara lashe zaɓe a Benue yayin da yake da ƙuri'u 310,468. Haka zalika a jihar Niger ma dai Tinubu shine ya sake lashe zaɓen yayin da yake da ƙuri'u 375,000, PDP take da 284,000. A sauraro, haka zalika Peter Obi dai a jihar Delta shine da ya sake lashe zaɓe da ƙuri'u 161,600, yayin da APC ke da 90,000, NNPP kuma ke da 313. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu. Haka zalika a babban birnin tarayyar ƙasar ma Abuja dai Peter Obi shine dai ya sake lashe zaɓe yayin da yake da LP suke da ƙuri'u 281,771, yayin da APC take da 90,902, yayin da ta kuma PDP take da 74,000, sai kuma jam'iyya ta mai kayan daɗi suke da 4,517.